Godiya ta tabbata ga Allah, majibincin al'amuran bayi salihai. Allah ka sanya mu cikinsu. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga mafi tsadar halittar Allah, Annabi Muhammad. Zaɓaɓɓe abin zaɓi, wankakke wanda Allah ya wanke abin shi, gyararre Allah ya gyara kayan shi tun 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 tale-tale. Bai yi makaranta irin taka ba, amma malamin malamai ne. Mace mai naƙuda ba ta taɓa naƙudar mutum da irin Annabi Muhammadu ba. Ya salam! To tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi. Muna godiya ga Allah da ya sanya mu cikin mabiyan shi, masu kishin sunnan shi, masu ƙaunar addinin shi, masu kishin sahabban shi da iyalan gidan shi, don mu samu maƙwabtakar shi ranar aljanna a masaukin shi mafi tsada. Amin ya rabbal alamin. Haka wannan gaisuwa ta kai ga sahabban shi, dakkan bayin Allah nagartattu kirkaka daɗaɗa, da iyalan gidan shi mafi tsarkin iyali da aka taɓa yi, iyalan gidan Annabi Muhammad. Haka da mu gaba ɗaya, Allah ka tara mu cikin alkhairin da albarkar har zuwa ran tashin alƙiyama. ‘Yan uwa masu daraja, masu albarka, khutubata na ɗauko ta daga hadisi mai lamba 2162 a cikin Sahih Muslim. Bukhari ya rawaito irin hadisin, hadisi mai lamba 1040. Tsakaninsu da bambanci, amma riwayar Bukhari tana cewa haƙƙin musulmi akan musulmi guda biyar ne, amma riwayar almajirinsa Muslim ya ce guda shida ne. To tunda shi al'imam Muslim ya ɗan samu ƙari kan na malamin shi, sai na ɗauko wannan saboda abin da suke kira additional information, saboda abin da kake da shi a na Bukharin akwai a na Muslim. To Muslim sai ya samu ƙari, to wannan ƙarin dan shi zan ɗauki na ainihin Muslim, wanda na gaya muku hadisi ne 2162, na Bukhari 1040. Kuma dukkaninsu kaga sahihai ne kenan. Kuma dukkaninsu daga sahabin manzon Allah ne, Abu Hurairata, Allah ya ƙara mai yarda. Manzon Allah yana cewa haƙƙin musulmi akan musulmi guda shida ne, Muslim. Guda biyar ne, Bukhari. Na ba ku lambar, ku je ku bincika don ku ƙaru. Abin da yasa muke ba da lambobi kan saboda mu sauƙaƙa ma ɗaliban ilimi 'yan uwanmu abin da ake kaiwa ga ina tushen binciken. A huɗu bai mana su ta mu haɓaka abin da ake kira ruhi na albahthul ilmi cikin sauƙi. Wuri kaza ne, ai na riƙe, bari cross checking. Kila na yi kuskuren lambar, sai ka ce malam da kuskure, shikenan sai in gyara, magana ta ƙare. Ala kulli halin dai mun gudu tare mun tsira. Shi ilimin akai gare cikin sauƙi, mu cire kasala, mu ringa bincike, ƙwaƙwalwa mu cika ta da haddace ilimi. In ba haka ba, ka cika ta da gulma da gutsuru tsoma da kunji kunji da sauransu misali. Allah ka tsare muka kare.
Amin.
Haƙƙin musulmi akan musulmi guda shida ne. Ba a ce haƙƙin musulmi akan kafiri ba, abadan. Magana ce ta gida tamu ce kawai. Musulmi aka ce. Duk musulmi na da haƙƙi biyar a kanka. Ba sai ɗan Kano ba, ba sai ɗan Najeriya ba, sai ɗan Afirka ba. Musulmi aka ce. Musulunci ba shi da wai cewa sai wani. La, duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, to ɗan gida ne, naka ne. Ƙabilar sabban ruwanka da ita, domin za ka yi watsi da ma ƙabilar taka in ba shi da wannan kalma ɗin. Yana ba magaro tsakaninku, ‘ya'yanka akwai kusa da wuce haka, amma an raba in ba wannan kalma tsakaninku. Saboda haka lamarin musulunci ba lamari ba ne na wasa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Haƙƙin musulmi akan musulmi guda shida ne. Annabi ya ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam, in ka gamu da shi musulmi, kai mai sallama. Kenan in ka ƙi sallama, wannan haƙƙi na reto a kanka, kuma za ka biya ran da babu ranar biya. La haula wala quwwata illa billah. Kar mu kanmu rowar wannan alkhairi. Gaisuwa ce ta 'yan aljanna, saboda Allah ya ce gaiso su a aljanna tahiyyatuhum fiha salam. Aljanna ma gaisuwa kenan. Sai aka ɗauko aka yada tsakaninmu. To muna yaɗawa?
Assalamu alaikum. Shi yasa ko wanda zai cuci mutum ma sai fara mai sallama, saboda kai ka san alkhairi ne dan sallama ka bani. Kai ka sano ba ni sallaman kai cutan kaga zaka iya. Ni ina tare da sallama din. Sallaman nan ƙarami yayi babba, jama'a yar kaɗan ta yawa mai yawa, wanda ke ƙasa, wanda ke kan abun hawa yayi ma wanda ke ƙasa. Amma tambayar ita ce, kana tafiya sai ga mace misali budurwa da niqabi, ka zo wuce ta, za ta wuce ka, ka ce mata assalamu alaikum? Malamai suka ce me zai hana, ba musulma ba ce? Wasu suka ce inda tsoron fitina kowa ya wuce, salamun qawlan min rabbir rahim. Amma idan adadi ne mai yawa, ka ce assalamu alaikum, ita ma taimaka. Saboda haka wato ainihin in ka gamu da shi kai mai sallama, assalamu alaikum, kuma kar ka ce salamu alaikum. Masu faɗin wannan ba sallama suka yi ba, salamu ko ama alaikum ba sallama ba ne. Assalamu alaikum mafi tsadar gaisuwa kenan. Lokacin da manzon Allah ya je Madina sallallahu alaihi wa alihi wasallam, me ya ce? Afshu salam wa at'imu at'am wa sallu bil laili wan nas niyam tadkhulul jannata na'am bi salam. Sallama ta ɓangare biyu, afshi salam bi salam. Jama'a ku yada sallama, ku ciyar da abinci, ku ke sallah cikin dare mutane na barci, kwa shiga aljanna bi salam. Allah ka shigar da mu da salama din. Haƙi na farko kenan. Kuma wannan sallama ba ta da iyaka a ko'ina ne. Kuskure ne ka ɗauka dan kai ma'aikaci ne a wani ofis ka ce ba a sallama a nan. To me kai ka wurin? Ila kafin ka kai ga wannan wurin sai da ka ce Allah ka bani wannan matsayin, Allah ne kake masa baran-baran a yanzu. Wannan kana neman jahilci, jahilcin jahilo da shashancin shasharo da wawancin wawaro. In ka samu irin wannan ka kare. Allah ya baka sallama ma ka kore ta daga ofis ɗinka, wai kai kanka ya waye. Sai idan ofishin ya kare kuma ka dawo masallaci, kai na Allah ne na kirki. Tsabar zaluntan kai da kidahumanci da gidadanci ga wasu daga cikin makaryatan 'yan boko ma'aikata ne, ku lura wasu, amma na kirki ga sanan baka da iyaka. To ana sama ko ina ma a rayuwa. Allah ka gyara halayen mu gaba ɗaya. Ka amsa sallama ko kuma kai sallama. Na biyu ya ce idan musulmi ya gayyace ka, ka amsa gayyatan kai. Inda wani zai zo cikin masallaci, jama'a akwai ɗaurin aure a gidana, shin ya gayyace ka kenan ko ba gayyace ka ba? Ya dai sanar ne. Wannan sanarwar ta isa a matsayin gayyata da ta zama dole sai ka je ko ba ta zama ba? Matsala tsakanin ma'abuda. Wasu ka ce a'a, tunda ai bai ce ni ba, ya saki bayani ne cikin jama'a, to ba da ni yake ba. Wasu suka ce a'a, kamala ita ce inda hali ka je kawai, ai cikin masallaci ɗakin Allah ya zo ya sanar. To sai dai hawa hawa ne matsayi. Wani zai ga cewa a nawa matsayin ba haka za ka yi min ba, turo min ka ce gani, in ba ka ban sare ka ba. Amma inda ya ce wani kai ya nasanta ga gayyata da kaza kaza, to dole ka amsa a ɗayan hanya uku. Ko dai ka je gani na zo, ko ka ce wani ka wakilce ni, ko ka tura uzuri. Ai waya ce, ka tura uzuri, magana ta ƙare. Sauraka ka amsa gayyata. Amma gayyata iri biyu ce. Akwai gayyata wadda yake bata dace ba, haramun ne aje. Kaddara sai ce ya buɗe, a'udhu billah, gidan rawa yana gayyata mu, sai mu ce ka tinkare mu da wannan rashin mutunci? Ai da kunya ma ka tinkare mu da irin wannan gayyatar. To ba sai mun gaya maka ba, ai ba za mu je ba. To na buɗe gidan sai da abinci, restaurant, ku zo, sai mu je. In ba mun gamsu da cewa akwai sabo ba ne. Ina gayyatan ka akwai graduation ceremony, ‘ya'yana za su ƙare, za a yaye su a jami'a, a zuwa, sai muka ce za mu je. Amma in za ku kawo 'yan wasa wata ƙoroso da waye, ba za mu je ba, don ba don wasa Allah ya mu ba. In akwai cakuɗaɗɗeniya ba za mu je ba.
Saboda mutunci kare shi ake yi. Mutunci madara ne, in ya zube da wahala ka kwashe shi gaba ɗaya. Amma amsa gayyata dole. Idan ya gayyace ka zuwa ga abin da bai kamata ba, sai kai masa magana mai kyau: wani ai bai kamata in je ba. Kai ma bai kamata kai wannan gayyatar ba. Saboda ka amsa gayyata ita ce haƙƙi na nawa? Na biyu a cikin wani hadisi. Na uku nan to Bukhari bai rawaito shi ba. Sai ce wa idhastansahaka fansah. Idan musulmi yayi abin da ya cancanci kai mai nasiha, to kai mai nasiha. Ita kuma nasiha fanni ce mai zaman kanta ce. Ka koyan da ake nasiha ta hanyar lafazi mai kyau. Misali, kar ka ce wani jiya na ganka a inda ake rawa, me yasa ka je? To kaga nan baka iya kama ɓarawo, zai kama. Ya ce kai mai kai ka? Ai saboda ka je ne shi tsaka ganni, da baka je ba zai. To kaga wanda bai iya kama ɓarawo ba sai kama shi. Ballantana ba a haka cikin jama'a ko kaje cikin mutane, kai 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 kaza kaza, la, ba a haka. Annabin mu sallallahu alaihi wasallam yakan ce me yasa mutane ke abu kaza? Shi wanda yayi ya san to ko da ni ake, bai kira ka ba, amma za ka ji a jika. Saboda mara gaskiya suka ce ko a ruwa sai ga yana tsatsafar da gumi. Nasiha fanni na sha faɗa, ko matar ka ce bai kamata ka sa ta gaban 'ya'yanta kana zuba mata zantuttuka na wato ƙasƙantarwa ba. Baki iya girki ba, kalle ki a gaban 'ya'yanta. Ita fa sa'ar ka ce, ko ka girme ta ko ka ji ka, sa'ar ka ce a nan, gadon ku ɗaya, shimfiɗar ku ɗaya, jin ɗumin juna na jikin juna ɗaya. To menene na ƙafafarka? Sai ka keɓe ta saboda matsayinta. Ita ce wasahibu bil jambi, abokinka a kwiɓinka. Ko ɗanka ne babba, ai ka ɗan sassauta masa nasiha a tsakanin ƙannan shi don karkar da masa abin. Ma'aikacinka a ofis subordinate naka ne, amma shi ma wasu na ƙarƙashin su, bai kamata ka yi ta hausan 'yan zamani, bai kamata ka dizga shi ba a gabansu. So abu ne muhimmi da ya kamata a kiyaye. Wani ya kamata ina da query kaza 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 kaza, ko query da ake bayarwa ai tuhuma ce. In zai yiwu kar ka ba da query ga babba ƙanana su sani. Rufa mai asiri, ka ce to ga query, maza ka amsa yadda ƙa'idar aiki ta ce. Me yasa muke ajiye wannan gefe? Zai taimaka ƙwarai misali. Amma ka yada nan muka bashi query dama kaza ka la ya akhil karim. Allah na son mutum mai suturta wasu saboda laifi. Kai baka laifin ne? Ni ba na yi ne? Idan kai murna kan laifin wani, sai Allah jarabe ka da irin laifin. Allah ya kyauta. Saboda abu na huɗu kenan, na uku kenan. In yayi abin da ya kamaci nasiha kai mai, ko ta hanyar rubutu ko ta hanyar magana. Imamu Shafi'i ya faɗa, na faɗa cikin waƙa, yake cewa ka dinga yi min nasiha finfiradin a keɓe, wajen nibnin nasihata fil jama'a, ka kiyaye min cikin jama'a. Sai ce fa innan nusha bainan nasi nau'un min at-tawbih la arda istima'a. Nasiha cikin mutane nau'i ne na wulakantarwa, ba zan karɓa ba. Fa in khalaftani, in ka ƙi jin magana ta, wa abaita qawli, ka ƙi, to fala tajza idza lam tu'ta ta'a. Kar ka yi raki in ne fatali da nasihar taka, ka taimaki shaɗan akai na ke. Wannan manhaji ne mai kyau. Sannan haƙƙi na huɗu, in yayi atishawa, muddin ya ce alhamdulillah, ku gashe shi. Atishawa halittar Allah ce. Tatsuniyar da ake yaɗa wai asalin atishawa, wai ai kowane mutum a ganye akwai ganyen da Allah ke rubuta sunayen rawuka na mutane. To lokacin da ajalin mutum ya zo, sai ganyen ya tsinke, to shi ma tasa rayuwa da ta tsinke, zai mutu kenan. To ganyen da ya tsinke zai faɗo, in ya daki wani ganyen da ke ɗauke da sunan mai rai, to sai ya atishawa. Ka taɓa jin wannan ta zo mu jitan? Amma tana yawa cikin adab na Hausawa. Ko kwanan nan amin tambaya a wani gari kan wannan magana, wannan magana ce kawai ba ta da asali. Atishawa halitta ce, hamma Halitta ce. Gyangyaɗi halitta ce. Jin yunwa halitta ce. Ƙafa a bata damar motsawa, ganin dama mai duka ne. Jin ka ƙoshi, waɗannan yani ana kiransu makhluqat rabbaniya. Allah ya aje su cikinmu ne don ya ƙara fito mana da wato ƙarfin mulki jalla jalalu. Saboda in mutum ya yi rashin lafiya, haƙƙi na huɗu, na huɗu ko na biyar, na biyar, a kai mai ziyara. Na sha faɗa, sai ka ga mutum da shi ake sallah a sahun gaba, ya kwanta ya yi ciwo, yawan ciwo ma sun ya ciwo, kila har ya mutu sai a dinga kwatance, wani ɗan nan mai kama da kaza, mai riga kashin ki sai gwanin nan, ai shi ne ya rasu. Ya akhil karim, ina haƙƙin tunawa da shi, da shi muke sallah. Wani saboda tsabar kiyaye ma sahu a sallah har an san ai ga ma inda yake tsaye, yanzu babu shi. Ko ka san ya tabbata a hadithi mumini inda yake sallah in ya mutu har wurin ka masa ta'aziyya, ce ga inda yake sallata, ga inda yake bauta ma Allah. Ƙasar mata ce ga inda yake azagocin bauta ma Allah. Ya kai mumuni, ka gode wa Allah kan wannan ni'ima. Kar ka ɗauka sai kana da dukiya miloniya. Akwai masu shi da yawa, kuɗin ba zai kirgu ba, amma an cire musu wannan alkhairi. Kai wa marasa lafiya ziyara muhimmin abu ne cikin haƙƙi ne. A masallaci liman na iya cewa to ku je ku wakilce mu wajen kai ma wani ziyara, ko a asibiti ko a gida misali, muddin mun tafi da lafiya, ko kai ka kai ziyara in ka sani. Muhimmin lamari ne. Kuma akwai ladabi na kai ziyara asibiti ko gumbar lafiya. Kara tafi lokacin da ciwo ke yake jin tsananin bugun ciwo, don ciwo hawa-hawa ne. Wani ya san wanda ya zo, har a yi magana da shi, har a tattauna. Wani kawai bai ma san ka zo ba. Allahu akbar. Wani da ka kalle shi sai ka ce kai ba don rayuwa a hannu, sai ka ce kai ai ba ma zai kai labari ba, sai dai ba nan take ba. An sha yi a yi ciwo a fidda rai kuma ya rayu, har likita ya ce ba za a kai kwana kaza ba, likitan kuma ya riga shi mutuwa. Sau nawa aka yi wannan? Almuhim, na biyu kenan, na ɗaya kenan. Na biyu, kada kuma ka faɗi magana mai haukata ciwo mara lafiya ya ce. Ka kai masa yara ka ce ka ai wannan ciwo, to Allah ya kyauta, ai wallahi wani ma dai wallahi ya mutu. Baka da hankali. Ya sa ka faɗi wannan, ka ce wani ya mutu, so kake mutunto? Gaya mai babu komai za ka warke, amma sai ka ce insha Allah. Ai ba ƙarshe kai insha Allah, amma kana ganin shi ka dabe ka ce wai wai wai, to Allah ya kyauta. Wallahi wannan ba daidai ba ne. Dama ko baka faɗa ba, Allah ya kyauta mana, amma ban mahallin faɗin wannan magana ba ne. Sannan inda abun hasafi ka bayar, in zai yi ka ce na biya kuɗin magani, a bani medical bill, na biya kuɗin gado, inda hali abin ya fi ƙarfin kaza kaza, to shikenan a kai shi ƙasa kaza a mai magani. Ya akhi, ka yi investment, ka sa hannun jari cikin lahirarka. Kuɗin za su ƙare, komai zai tafi, komai. Na'am, akwai ma'aikacin da ya ƙara aiki a ƙasa mataki mataki na duniya, ya yi ritaya, ya dawo gida, ya dawo bai samu damar zama ya ci arzikin ba, ya tafi. Sau nawa aka yi wannan? Na shida, idan mara lafiya ya mutu ka ziyarce shi, ma'ana ka raka shi. Rakiyarsa daga mataki na farko daga gida zuwa gun sallah, daga gun sallah zuwa kabari. Allahumma a'izzal islam wal muslimin ya rabbal alamin wa adlish ya rabbal alamin.
Amin. Amin.
Muna roƙonka Allah ka ƙara mana zama lafiya da kwanciyar hankali.
Amin.
Ya Allah, wannan damina Allah ka sa mata albarka.
Amin.
Ƴan uwanmu da muka samu labari sun rasu a Jigawa, haka muka samu labari a dalilin ambaliya, aka ce mutum wajen 50, Allahu alam. Allah ka ji kansu, ya yafe musu.
Amin. Amin.
Ya Allah ka sa damina ce mai albarka, mai alkhairi gare mu.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.